Watan azumi gaba ɗayansa albarka ne, alheri ne, domin ana samun gafarar Allah. Ba Allah subhanahu wata'ala yana yanta bayinsa daga wuta, ana samun gafararsa da yardarsa. To a cikin kwana 30 na ko 29, sai kuma goman ƙarshe ya fita daban, yana da wani matsayi na musamman. Ba don komai ba saboda a cikin kwana 10 nan ne ake dacewa da daren Lailatul Qadr. Lailatul Qadr, kamar yadda malamai kullum suke bayani, wani dare ne mai albarka, mai tarin albarka, wanda Allah ta'ala ke cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Dare ɗaya ne idan aka dace, to alheran da za a samu ya fi wata 1000. Allah ta'ala ba cewa ya yi daidai yake da wata 1000 ba, ce ya fi wata 1000. Wata 1000 na ana kaddarawa da kamar shekara 82 ko 83 ko dai abin da ya kama da haka. To kaga a cikin mutanen ka duba waye ne zai rayu shekara 80? Dare ɗaya ne, awowi ne, kila ma 'yan mintuna ne, idan ka dace da wannan lokacin to alherin da zaka samu ya fi alherin shekara 80. To wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Ibadan da manzon Allah yake a goman ƙarshe baya irinta a cikin kwana 20 na Ramadan. Shi ya sa ma har sai ya yi itikafi ya tare a masallaci, duk da cewa gidansa da masallaci duk kusan abu ɗaya ne, katanga ce tsakanin gidansa da masallacinsa. Kana shiga masallacinsa za ka shiga gida, daga gidansa za ka shiga masallaci. Amma duk da kai tare a masallaci, ya raya darensa, ya tada iyalansa, ya daura da mara na wato dagewa wajen bautan Allah subhanahu wataala domin dacewa da daren Lailatul Qadr. Lailatul Qadr din ana dacewa galibi, ana sa ran a cikin darare wanda suke wutiri, daren 21, daren 23, 25 da 7 da 9. Wasu ma sun bi rinjayar da 27, amma dai ana fata ne, tsammani ne. Zama lafiya mutum shine ya raya darare guda 10 na gaba ɗaya, domin ko ina ma daren ya faɗo, kai da ka raya wannan daren. Saboda haka mutum ya sakaci, dama ce a shekara sau ɗaya kawai take maimaituwa. Kuma abin da ake so mutum ya yi, ya karanta Alkur'ani, yawan istighfari, yawan salati, ya yi qiyamul layl, ya yi addu'o'i, musamman addu'ar da manzon Allah ya karanta da na Aisha, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai afuwa ne kuma kana son afuwa, ya Allah kai mun afuwa. Yawaita wannan addu'a a cikin wato qiyamul layli da za a yi yana da muhimmanci.
Gaskiya na jima yana halarta. Da wayo na dai zan iya ce ma ya kai shekara 10. Saboda wannan a cikin wayannan kwanaki 10 da na faɗa na ƙarshen watan Ramadan, a ciki ne ake samun wannan dare mai falala, wato daren Lailatul Qadr, wanda Allah yake cewa Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Shi daren shi kaɗai yana da falala.
Fatan mu Ubangiji ta'ala ya samu cikin bayin Allah waɗanda iyakacin rayuwarsu za su ci gaba da raya wannan ibada ta qiyamul laili, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna falalanta a cikin Alkur'ani mai girma. Abin da nake tsammani shine gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala da yake yi ga bayinsa, sannan kuma ƙaunar gidan aljanna da jin tsoron ukubar Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma gaskiya qiyamul laili a wannan masallaci na Alhaji Muhammad Indimi, a taƙaice dai ina gani yanzu na halatta masallacin nan dai kam da qiyamul laili zai kai kamar shekara 20 ko wani abu makamancin wannan.
ثم آتينا موسى الكتاب